الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihin, wallafan al'imam Abu Zakariya Annawawi, a wannan masallacin Juma'a na Dobeli da ke cikin garin Jimeta Yola. A yau insha Allah za mu yi darasi na 48. Ina tamani za mu tashi babu bayani jama'atin mina shuhada fi thawabil akhirah. Haka ne? Babin da ke bayanin jama'atin wasu mutane ko wasu jama'a mina shuhada na daga shahidai fi thawabil akhirati wajen ladan lahira. Wato a duniya su ba shahidai ba ne, amma an je lahira za a tashe su shahidai, za a ba su lada irin na masu shahada. Wa yughassaluna, ana musu wanka idan sun rasu. Su kuma shahidai na wajen yaƙi ba a musu wanka, ana barin su da jininsu. Wa yusalla alaihim, ana yi musu sallah kuma. Shahidai na wurin yaƙi kuma ba a musu sallah, duk da ba wai haramun ne a musu sallah ba, amma bai zama wajibi a musu sallah ba. Bi khilafi katirin, saɓani wanda aka kashe fi harbil kufari, a yaƙin kafirai, shi ba a masa wanka, ba a masa wato ainihin sallah. Wato akwai wata irin mutuwa wanda in ka yi ta to ka yi shahada ne kawai, duk da cewa za a maka sallah a maka wanka. To su za mu karanta a wannan babi. Hadisi na farko, an Abi Hurairata radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الشهداء خمسة: المدعون والمبدون والغريق وصاحب الهدم والشهيد في سبيل الله. متفق عليه. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. An Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya dare shi. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ash-shuhada'u khamsatun, shahidai guda biyar ne, ai khamsatu asnafin, nau'i biyar ne. Yace al-mad'un, wanda ya mutu a lokacin annoba, shine al-mad'un, ay man mata bi sababi da'un, wanda ya mutu da sababin annoba. At-ta'un shine alwaba, mutum ya mutu da sababin kwarala ko sababin abin nan, me yake cewa abin ne, amai da gudawa misali, shine kwalara din, ko kuma ya mutu da sababin Ebola, ko kuma me suna wannan ciwon nan ne, COVID-19, corona, abin nan corona, har na fara manta sunansa, ko sababin corona ko makamancin wannan. Duk ciwon da za a ce ana kamuwa, mai yaɗuwa, wane ya kamu, wane ma ya kamu, to shi ake cewa annoba. To wanda ya mutu a irin wannan ciwon to ya yi shahada, ma'ana ladan da za a bashi kamar ladan shahidai ne, ba za a masa tambayan kabari ba. Shine al-mad'un. Wasu suna fassara shi wanda aka soka, sun ɗauka daga adda'an ne, daga suka, a daga adda'un ne, annoba. Saboda haka wanda ya mutu da sababin annoba shi ma shahidi ne, za a ba shi ladan shahada. Wal mabdunu, da wanda ya mutu da sababin ciwon ciki, kuma zance mafi an ce kowane irin nau'i na ciwon ciki. Wasu suka ce gudawa, wanda ya mutu da sababin gudawa. Wasu suka ce kumburin ciki, wasu suka ce kaza. To kowane irin nau'i na ciwon ciki, gudawa ne, kumburin ciki ne, kamewan ciki ne, ko ma menene, in dai da sababin ciwon ciki mutum ya mutu to ya yi shahada. Saboda ciwon ciki yana daga cikin cututtuka masu tsanani wanda suke ba su da daɗi, masu azabtar da mutum ya rasa inda yake. Kamar a ce ciwon kansan ciki, kaga akwai matsala.
Da sauran cututtuka wanda za su kulle mutum, ciwon hanta, ciwon koda da makamancin wannan. To kaga duka wannan almabdunu ne, masu ciwon ciki ne. To duka irin waɗannan shahada ne, mutum ya mutu a wannan hali ya yi mutuwan shahada. Sai ya ce wal ghariqu, da wanda ya dulmuya a cikin ruwa, kamar jirgin ruwa kife da shi, ko aka jefa shi cikin ruwa ya faɗi ya mutu, ruwa cinye shi dai, ko ambaliyar ruwa ba sai a kogi ba, ko ya faɗa rijiya ya mutu, shi ma ya yi shahada, za a ba shi ladan mai shahada. Wa sahibul hadami, da ma'abocin rubtawa, wato wani gini ya faɗo kan mutum, ko mota ta buge shi, wani abu ya faɗo daga sama a kansa, wani abu ya buge shi, to nan shi ma shahada ne. Irin mutuwan faɗe nan, wani abu ya buge ka kawai shi kenan. Sannan na biyar shine wa shahidu fi sabilillah, da wanda ya shahada don ɗaukaka addinin Allah, wato wajen yaƙi kenan. To wannan hadisin ya kawo kenan guda huɗu ƙari akan wanda ya shahada a fagen fama. Amma wani hadisin wanda Imam Malik ya rawaito a Muwatta ya ce ash-shuhada'u sab'atun siwal qatili fi sabilillah, masu shahada guda bakwai ne banda wanda aka kashe don ɗaukaka addinin Allah. Yace al-mat'unu shahidun wal mabtunu shahidun wal ghariqu shahidun wash shahibu dhati janbi shahidun والذي يموت تات الهدم شهيد والمرأة التي تموت بجمع شهيدة وصاحب الحريق شهيد. Wanda ya mutu da sababin annoba ya yi shahada, wanda ya mutu da sababin ciwon ciki ya yi shahada, wanda ruwa ya cinye shi ya yi shahada. Wannan don mun faɗe shi a wancan hadisi. To sai aka samu ƙari wa sahibu zatil jambi, da ma'abocin ciwon kuiɓin ciki a ta ciki, wato wanda cikinsa, gefen cikinsa yake ciwo a ta ciki ya mutu da sababin wannan ya yi shahada. Suka ce zatu jambi qurhatun fil abin nan, qurhatun fil jambi baɗinan, qurhatun fil jambi baɗinan, wani kurji ne a ciki, a gefen cikin mutum. Wani abu anya ba ulsa ba ne kuwa? Ya kamata ya zama ulsa, domin ulsa kurji ne, kuma yawanci a gefe ne zaka ji shi, zai kama maka gefen kana. To kaga ulsa ta shiga kenan, wanda ya mutu da sababin ulsa shi ma ya yi shahada. Da na taɓa cewa ulsa ba ta kashe mutum, sai wani ɗan uwana ya rasu da sababin ulsa, sai na tabbatar. Kaga ulsa ma ana mutuwa da sababin ulsa. Ko kuma kidney stone, shi ma wani dutse fito mutum, shi ma a gefen ciki ne, yana makure mutum. To kaga wannan shi ma zai iya zama zatu jambi kenan. Saboda haka gefe ɗaya zai riƙe ka rasa inda zaka sa kanka kamar zaka mutu. Wanda ya mutu da sababin wannan shi ma ya yi shahada. Sannan sai ya ce wallazi ya mutu tatal hadam, da wanda yake mutuwa ƙarƙashin rushewan wani abu, ko mota ta zo ta take shi, ko ta buge shi, ko gini ya faɗo a kansa, ko beni, ko makamancin wannan, ko mota ta kwanta a kansa, ko babur ya kwanta a kansa ya mutu da sababin, ko ta bishiya, duk wannan yana tatal hadam, shi ma ya yi shahada. Da ko matan da take rasuwa bi jami'in, da sababin haihuwa ko da sababin ko ta mutu da cikinta. Suka ce yana ɗaukar ma'ana guda biyu. Duk matan da ta rasu da sababin haifuwa to ta yi shahada, ita ma za a ba ta ladan shahidai, ba za a mata tambayar kabari ba. Haka matan da ta mutu da ciki, tana riƙe da, tana ɗauke da cikinta, ta mutu tare da cikin, to ita ma ta yi shahada. To sai wa sahibul hariqi, shi ma abocin gobara, wanda gobara ta cinye shi, wanda ya mutu da sababin gobara, ita ma mutuwa ne ta azaba. To wanda wuta ta cinye shi, shi ma ya yi shahada. To kaga a nan guda bakwai aka faɗa, banda wanda ya shahada fi sabilillah shi na takwas, wato wanda ya je fagen fama, wanda ya rasu a fagen yaƙi. Hadisi na gaba, anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma ta'udduna shuhada'a fikum? Qalu ya Rasulullah man qutila fi sabilillah fa huwa shahidun.
قال: إن شهداء أمتي إذا لقليلون، إذا لقليل. قالوا: فمن هم يا رسول الله؟ قال: من قتل في سبيل الله فهو شهيد، ومن مات في سبيل الله فهو شهيد، ومن مات في الداعون فهو شهيد، ومن مات في البطن فهو شهيد، والغريق شهيد. رواه مسلم. وانا حديث إمام مسلم يروي توش. وعنه دقى أبو هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo sama ya ce: ma ta'udduna shuhada fikum, me kuke lissafa shahidai ne a cikin ku? Suwa kuke lissafa a matsayin sun yi shahada? Qalu, sai suka ce: ya rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi, man qutila fi sabilillahi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe shi a wajen yaki fi sabilillahi yayi shahada. Wanda aka kashe shi a fagen fama yayi shahada. Kaga wannan sananne ne dama. Ma'ana mu shahidai wanda muka sani, wanda aka kashe su a wajen yaƙin kafirai. Kada sai manzo sun sai ya ce: inna shuhada ummati idan laqalilun. Lalle shahidan al'ummata in dai a yanda kuka faɗan nan ne yan kaɗan ne. Inna shuhada ummati, lalle shahidan al'umma na, idan a yayin nan a bisa wannan maganar taku, laqalilun, wallahi yan kaɗan ne kenan. Wasu na da yawa. To kaga akwai ƙari kenan ban da wannan. Qalu, sai suka ce: faman hum ya rasulullah? To suwa ya rasulullah? Kada sai ce: man qutila fi sabilillahi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe shi a wajen yaƙi don ɗaukaka addinin Allah to yayi shahada. Kaga abin da suka faɗan an tabbatar da shi shi ma. Ai su ne ma manyan shahidan kenan, masu mutuwa a fagen fama inda ake yaƙan kafirai. Sai ce: wa man mata fi sabilillahi fa huwa shahid. Wanda ya mutu a wajen yaƙi na ɗaukaka addinin Allah fa huwa shahidun, shi ma shahidi ne. Can ba aka ce man qutila ko wanda aka kashe shi. Anan na biyun kuma aka ce man mata, wanda ya mutu. To kaga wanda aka kashe shi wanda kafirai suka kashe kenan a wajen yaƙi. Wanda ya mutu kuma ya fita yaƙin amma wani ciwo ya kashe shi, wani tsautsayi ya kashe shi, to shi ma ya shahada, shi ma shahidi ne, duk da cewa ba kafirai ne suka kashe shi ba. Sai ce: wa man mata fi da'uni fa huwa shahidun. Wanda ya mutu a wajen annoba shi ma shahidi ne, a ciwo na annoba. Kaga shine al-mat'un kenan, daga at-ta'un. Kun ga a nan wannan hadisin ya fassara shi, ya ce fi da'uni, kaga bai ce fi da'ani ba, wajen annoba ba suka ba. Ya zo a hadisin Bukhari: at-ta'unu shahadatun li kulli muslimin. Shi ita annoba shahada ne ga kowane musulmi. Duk wani musulmi in ya mutu da sababin annoba to ya yi shahada. Hadisin Bukhari da Muslim ne. Sai ce: wa man mata fil batni fa huwa shahidun. Duk wanda ya mutu fil badani, a ciwon ciki, fa huwa shahidun, to yayi shahada. Ko amai da gudawa, ko kumburin ciki, ko ulsa, ko mame, ko abun nan kansa da sauransu, yayi shahada. Wal ghariqu shahidun. Wal ghariqu, wanda ya dulmuya a ruwa ya rasu, shi ma yayi shahada. Ko abun nan ambaliyar ruwa, ko kogi, ko rijiya, ko gulbi, ko makamancin wannan. Rawahu Muslim, Imam Muslim rawaito hadisi. Kenan wannan dai yana daga cikin alamu na kyakkyawan cikawa, mutum ya mutu a irin waɗannan hali, matuƙar yana da imani to ya yi shahada. Hadisi na gaba, wani Abdullahi bin Amr bin As radiyallahu anhuma qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Muttafaqun alaihi. Wani hadisi daga Abdullahi bin Amr bin As radiyallahu anhuma, Allah ya dada su shi da babansa. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man qutila duna malihi, duk wanda aka kashe shi domin ya kare dukiyansa, a wajen kare dukiyansa, fa huwa shahidun, yayi shahada, yayi shahada. Duk wanda wani ya zo ƙwace masa dukiyansa ya ce bai zai bayar ba, wance ya tinkare shi da yaƙi, shi ma ya shirya yaƙin don ya kare kansa, don aka kashe shi yayi shahada. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi. Saboda ai dukiya lalura ne na rayuwa ko lalura ce ta rayuwa. Wanda ka za mu karanta hadisi a can gaba wanda wani ya tambayi manzo Allah ya ce mutum ne yake, ya ce mutum ne zo zai ƙwace dukiya na, ya ce kar ka bashi, in ya yaƙe ka, in ya yaƙe ni ba yaƙe shi, in ya kashe ni kai na yi shahada, kai shahada, in ni na kashe shi ba ka kashe banza, wuta zai tafi. Saboda duk wanda a ƙoƙarin kare dukiyarsa ya mutu to ya yi shahada. Mutum ya zo ya afka maka da don ya ƙwace maka dukiya ya kashe ka, Ko ka nemi kare kanka ko baka nema ba ma, duka ka yi shahada ne. Wa an Abil Awar Sa'id ibn Zaid bin Amr bin Nawfal bin Nufail ahli al-ashara al-mashhud lahum bil janna radiyallahu anhum قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من قتل دون ماله فهو شهيد، ومن قتل دون دمه فهو شهيد، ومن قتل دون دينه فهو شهيد، ومن قتل دون أهله فهو شهيد. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. أبو داود يروي حديث الترمذي كما يتي حديث صحيح. وأن أبي الأعور، دغ بابان أعور شنو؟ سعيد بن زيد، سعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل، أحد العشرة، ɗaya daga cikin 10 almashhudi lahum bil janna, wanda aka musu albishir da aljanna. Shine wanda ba sanin ne sosai ba a cikin su. Mutum 10 da aka albishir da aljanna: Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, Abdurrahman bin Auf, Talhatu bin Ubaidillah, Sa'd bin Abi Waqqas, Zubair bin Awam, Abdurrahman nan me ɗaya ne, Abu Ubaida Amir bin Jarrah, sai Sa'id bin Zaid. Sa'id bin Zaid to shine ruwaito wannan hadisi. Radiyallahu anhum, Allah ya dada su, kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qutila duna malihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe shi duna malihi, wajen kare dukiyansa ko don dukiyarsa, fa huwa shahidun, wato shi mai shahada ne, yayi shahada. To da haka idan mutum ya zo ya afka maka da makami don ya ƙwace maka kuɗi ya kashe ka, kai shahada. Ko don ko kana ƙoƙarin kare dukiyanka ya kashe ka, kai shahada. Wa man qutila duna damihi, duk wanda aka kashe shi don kare jininsa, fa huwa shahidun, shi ma ya shahada. Wato wani ya zo zai kashe ka, kai iya ƙoƙarin ka ka kare kanka har yayi galba akan kai kashe ka, to kai shahada idan ya kashe ka. Wa man qutila duna dinihi, duk wanda aka kashe shi a wajen kare addininsa, fa huwa shahidun, shi ma ya shahada. Wato mutum ne saboda addininsa wani makiyin Allah, makiyin addini zai kashe ka saboda ka da riko da addini, to idan ya kashe ka kai shahada ne, za ka samu ladan shahidai ranar alkiyama, duk da za a maka sallah a maka wanka, amma ba za a maka tambayar kabari ba. Wa man qutila duna ahlihi, wanda aka kashe shi don kare iyalinsa, fa huwa shahidun, shi shahidi ne. Wani ya zo zai kashe maka mata ko ƴaƴa ko mahaifa ko makamantan wannan, sai ka zo za ka kare su, ko zai lalata da matanka, ka tashi ka tsaya iya ƙarfin ka ya kashe ka, to ka yi shahada. Mutum wannan ya yi shahada. So da kaga waɗannan suna cikin shahidai waɗanda ba na fagen fama ba. Kaga ƙari ne akan wa'incan shahidai, ƙari ne akan wa'incan. Kaga waɗannan duka kare abubuwa ne na lalura. Yanzu a nan akwai abdaruratul khams. Kaga wa man qutila duna malihi, wanda aka shi don kare dukiyarsa, kaga hifzul mal, kare dukiya lalura ne, dole ka kare dukiyarka. Kai ma ba yadda ka lalata ta ballanta na wani, saboda dukiya lalura ne. Kaga ɗaya kenan. Wa man qutila duna damihi, wajen kare ranka aka kashe ka, kai shahada, saboda wajibi ne ka tsare ranka, shine hifzun nafs, ko ka tsare ran wani. Saboda aka kare rai kar a zudda jini wajibi ne. Sannan wa man qutila duna dinihi, wanda aka kashe shi don kare addininsa, kaga hibzud dini kenan, shi ma lalura ne, wajibi ne. Sai kuma man qutila duna ali fa huwa shahid, wanda aka yi don kare iyalinsa, kaga hibzun nasli kenan, kare mutunci, shi ma wato ainihin wajibi ne. Guda ɗaya ne bai zo ba, shine duna aqalihi. To kaga duna aqali zai shiga cikin duna nafsihi kenan, ko duna damihi, saboda ai ƙoƙarin kare ka, wanda zai tafiyar ma da hankali ka sai ya buge ka kafin iya tafiyar maka da hankalinka. To saboda haka dole ka kare wa'annan. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito su da Tirmidhi, wa qala hadithun hasanun sahihun. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أرأيت إن جاء رجل يريد أخذ مالي؟ قال: فلا تعطه مالك. قال: أرأيت إن قاتلني؟ قال: قاتله. قال: أرأيت إن قتلني؟ قال: فأنت شهيد. قال: أرأيت إن قتلته؟ قال: هو في النار. رواه مسلم. وعن أبي إمام مسلم رويته حديث. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، لقى أبو هريرة الله يدنش، قال يتي جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال، Wani mutum ya zo zuwa ga manzala sa sai ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, ara'aita in ja'a rajulun yuridu akhdha mali, ba ni labari yanzu inda wani zai zo ya ƙwace dukiyata, ya min barazana ya ce kawo dukiyanka, in ba haka ba zan kashe ka. Kala sai ce fala tudihi malak, kar ka bashi dukiyanka, ka riƙe ya dukiya lalura ne, dole zai dan ma barazana kawai sai ka bashi, kar ka yi haka. Kala ya ce ara'aita in qatalani, to ya Rasulullah ba ni labari in kuma ya yaƙe ni ba, ya fito da makami zai yaƙe ni akan in ban bashi dukiyar ba. Kala sai ce qatiluhu, ka yaƙe shi kai ma, kai ba namiji ba ne, kai ma ka yaƙe shi. Kala sai ce ara'aita in qatalani, ba ni labari ya Rasulullah idan ya kashe ni fa. Kala fa anta shahidun, kai shahada, aljanna zaka tafi. Kala ya ce ara'aita in qataltu, ya Rasulullah ba ni labari in ni na kashe shi ba. Kala huwa fi nari, shi kuma yana wuta. In ka kashe shi ka kashe wutar jahannama, kuma ba komai a kanka, ba kafara, ba komai. Imam Muslim ya rawaito hadisi. To kaga kenan al'aslu shine mutum ya zo mai kare mai dukiyarsa, kar wani ya zo ya ce ba ni kaza kawai ka miƙa masa. Sai dai idan ka ga ya fi ƙarfinka, to wannan kuma sai ka sake masa. To idan mutum ya zo ƙwace maka dukiya, ba wai wajibi ne da aka ce kar ka bashi, ba wai haramun ne ka bashi ba. Sannan ya yaƙe ka, ka yaƙe shi, ba wajibi ne ka yaƙe shi ba, wannan ganin daman ka ne. In ka ga za ka iya hana shi ka kwana lafiya, sai ka hana shi, don wani barazana ne kawai ta banza, sai ka hana shi. In ka ga in za ku yi yaƙin ma za ka ci galba a kansa, ka yaƙe shi, ka yaƙe shi kawai ka gama da shi, ka rage ɓarna. Dama kana da bindigarka ko kana da wani makaminka, sai ka fito da shi. Inda duk wanda suka dirawa yana yakan su, wai da sun daina, amma da sun shigo daga hannu kawai ake aka yi saranda sai a ba su. To in kaga za ka iya ka yi, in ba za ka iya ba kuma to kar ka fara da muguwar rawa gwamma yin tashi, yin tashi baka shirya ba dama, ka zo kuma kana wayo Allah aka maka taimako. To kaga sai mutum ya haƙura. Amma in ba haka ba, kai ma jarumi ne, ku buga kawai. In ya kashe ka, ka tafi aljanna, ka kashe shi ka kashe banza, wutar jahannama zai tafi. Wutar jahannama zai tafi, zai haɗu da sakamakon zaluncinsa wanda ya ƙulla. Sannan kuma ba yi da ba komai a kanka, babu kafara. To wayannan su ne shahidai na lahira kenan. A duniya a zahiri ba shahada suka yi ba, amma a hakika kuma sun yi shahada, aljanna za su tafi. Sai babi na gaba, babu fadlil itiqi, babi da ke bayanin falalan yan tabawa. Yan tabawa, bawa shine wanda asali aka ribato shi a wajen yaƙi, ko kuma bawa ya haife shi, baiwa ta haife shi, to wannan ya zama bawa. To in ka yanta shi ya ci gaba da harkokinsa kenan, maimakon yana maka hidima, to za ka samu lada mai yawa. قال الله تعالى، إمام النووي يتي أبنجي تعالى فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة، سورة البلد. فلقتحم العقبة بكوزا يا كيتري dutsen wutan jahannama, shine ma'anar wannan. Falaqta hama ai halakta hama, ina ma da ya kutsa, don ita hama ma'anarsa ka kutsa cikin abu kenan. Asalinsa daga kahama ne, ita hama da ƙarfi. Al'aqaba kuma suka ce dutse, dutse a jahannama ake nufi. To me zai hana ne ka kutsa ka samu ka ƙetare wutar jahannama? To sai aka ce wa ma adraka mal Aqaba, to menene wannan kutsawa a je ƙetare wannan dutse wanda yake cikin wutar jahannama? Shine fakku raqaba, ka yanta bawa ko baiwa. Shikenan ka yanta kanka daga wutar jahannama, ka yanta kanka daga wutar jahannama in kai haka. To kenan abin da ake nufi a nan, ka ciyar da dukiyarka fi sabila wajen yanta bayi da ciyar da bayin Allah don ka ƙetare wannan dutse na wutar jahannama ne. Sun ce al'aqaba jabalun fi jahannam, wasu ka ce darakat na jahannama su ne Aqaba, wato hawa hawa da ake nan kasa kasa, za ka daga sama ka dinga kasa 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 ga matakala. To ka samu ka kutsa ka ƙetare wannan wurin ma shine ka ƙetare siraɗi, ka ƙetare siraɗi. To sai aka ce menene ƙetare siraɗi? Shine ka yanta bawa. Amma ba shi kaɗai ba ne ko fakku raqaba aw id'amun fi yawmin zi masghaba yatiman za maqraba aw miskinan za matraba.
Saboda haka ka ciyar da mutane lokacin da ake yunwa, ka ciyar da miskini wanda yake zuba hannu, wanda bai da komai, ko kuma maraya, ko na kusa ko na nesa. Saboda kenan ka ciyar da dukiyanka fi sabila wajen yanta bayi ko ciyar da bayin Allah. To don kai haka za ka ƙetare siraɗi da gudu, shi za ka ƙetare wutan jahannama. Shi yasa suka fassara ma akaban da siraɗi kawai, domin wani doro ne akan wutan jahannama. To za ka ƙetare shi. To don kana son ka kutsa ka ƙetare wuta da ƙarfi, kan ta ankara ka shige ka tafi aljanna, ka dinga yanta bayi, ka dinga ciyar da dukiyarka fi sabilillah. Idan ka haka to ka kama hanyar tafiya aljanna kenan. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam man ataqa raqabatan muslimatan ataqa Allah bi kulli udwin minhu udwan minhu min an-nari hatta farjahu bi farjihi. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa an Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, kane ya ce qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu ya gaya mini. Kaga wannan hadisin ya karbo shi direct kenan, ba indirect ba, ba wani sahabi ne ya gaya masa ba, daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace man ataka raqabatan muslimatan, wanda ya inta bawa musulmi ko baiwa musulma. In an ce raqaba wuya ya bawa ya shiga, baiwa ta shiga. Muslimatan, musulmi ko musulma, to ataka Allahu bi kulli udhun minhu, Allah zai yanta, zai ataka Allahu minhu bi kulli udhun minhu udwan minhu minan nar. Ataka Allahu udwan, Allah zai yanta gaba minhu tasa minan nari daga wuta, bi kulli udhun minhu, daga kowane gaba na wannan bawan da ya yanta. Ataka Allahu, Allah zai yanta bi kulli udhun, da sababin kowace gaba minhu na wannan bawan da ya yanta, udwan gaba minhu na shi wanda ya yanci, minan nari daga wutar jahannama. So da haka ka yanta idonsa, Allah ya yanta idonka daga wutar, ka yanta kansa, ka yanta hannunsa, in ka yanta bawa duk gabansa ka yanta gaba ɗaya. To Allah zai yanta gabanka daga wutar jahannama, ba za ka shiga wuta ba in ka yanta bawa fi sabilillah. Sai ce hatta farjahu, har farjinsa, bi farjihi, da farjinsa. Ka yanta farjinsa, Allah zai yanta farjinka kai ma. To me yasa aka kawo misali da farji? Saboda farji mahalli ne na alfasha, na munanan ayyuka, shine zina. Ko ka yi zina, in ka yanta ba Allah ya yafe maka kenan laifin da kai na zina. Za a yanta farjinka daga wutan wato ainihin jahannama. Ko an faɗi haka don a nuna ko ina a jikinka an yanta shi kawai, ko a ina a jikinka an yanta shi. So da ka yanta bawa yana sa Allah ta'ala ya yanta mutum daga wutar jahannama, ya zama in ya mutu ba zai shiga wutar jahannama ba, saboda wannan aikin alkhairi babba ne. To tare da cewa ba a yanta rabin bawa, ko mun yi wannan karatun a cikin Misbahu Salik da kuma Tuhfatul Hukkam. Ba za ka ce ka yanta hannun bawanka ba, ko ka yanta kafan bawanka, ko ka yanta kan bawanka, sai a ce to an cika ta maka sauran. Kana faɗan haka ya intu gaba ɗaya. Haka ne in ka ce na yanta rabin bawana, to an cika ta maka rabin, ya intu kawai. Na yanta kashi ɗaya cikin uku na bawana, shikenan ya intu gaba ɗaya. Bara a ce yau ya maka aiki, gobe jibi, gobe gobe da gobe ma aiki, jibi ya nasa aikin ba. Sai dai idan bawan ku biyu ne, sai ka ce ka yanta naka rabin, sai a tilasta maka a yi wa ɗaya rabin kuɗi, a tilasta maka ka bawa ɗaya wanda kuka mallaki bawan tare. To in baka da ko kobo ne, sai a ce to yana nan rabinsa bawa, rabinsa ɗa. Yau in yawa bai gidansa ɗayan aiki, gobe kuma ya ga dama ya baccinsa ko ya je aikinsa. Da kaga kenan ba a yanta wani ɓangare na bawa a bar wani ɓangare, sai a halin lalura idan ku biyu ne bayan kuka mallaki bawan, ka yanta raka rabin, ko baka da kuɗin da zaka yanta ɗaya rabin. Sannan da aka ce man ataka raqabatan muslima, wanda ya yanta bawa musulmi ko baiwa musulma, Allah zai yanta shi daga wutan jahannama. Wanda ya yanta bawa kafiri ba, akwai lada in ka yanta bawa kafiri? Domin bawa musulmi in ka yanta shi, ka ba shi yanci, maimakon ya shagala da hidiman mai gidansa, ya ta sallolinsa, ya ta karatu alkur'ani, ya ta zikiri, ya bauta wa Allah yadda yake so. Kaga yanta shi yana da fa'ida babba. To in ka yanta kafiri ba wanda ba musulmi ba, akwai lada ko babu? Shi ma akwai lada, akwai lada, amma ladansa bai kai na mumini ba.
Ko ba za ka ce wanda ya yanta bawa kafuri Allah zai yanta shi daga wuta ba? A ai ba faɗi wannan ba. Me yasa aka ce raqabatan muslimatan? Kaga mu'min, sai in bawa mu'mini za a samu wannan falalan. A wata riwaya raqabatan mu'minatan, sai in mu'mini ne. Saboda haka wannan takayidin yana nan. To wanda ya yanta kafuri fa zai samu lada, amma ba za ka ce za a yanta shi daga wutar jahannama ba, saboda ai hadisin ya ce musulmi, amma can din ma zai samu lada. To yanzu idan ka taimaki kafuri ba za ka samu lada ba? Ko kare ka taimaka za ka samu lada. Ina jin kishirwa ka bashi ruwa. Saboda haka ballanta na kafuri, in ka bashi yanci ka taimake shi. Manzo sun yana ba kafurai kyauta ko? Yana ba su kyauta, za ka ce ba lada ne? To haka in ka yanta shi akwai lada, amma bai kai ka yanta musulmi ba ko ka yanta mumini ba. Hadisi na gaba, an Abi Dharr radiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah أي الأعمال أفضل؟ قال الإيمان بالله والجهاد في سبيل الله. قال قلت أي الرقاب أفضل؟ قال أنفسها عند أهلها وأكثرها ثمنا. متفق عليه، بخاري ده مسلم سكر ويتو حديث. وعن أبي ذر، دقى أبو ذر الغفاري رضي الله عنه ألا ددشي قال يتي قلت يا رسول الله، نتي يا من الله صلى الله عليه وسلم، أي الأعمال أفضل؟ وني أيكي نيفي أتكين أيوكا ونيفي فنلا؟ قال سيتي الإيمان بالله. نفرقو دي إيماني دا الله، شيني babban aigo imani da Allah, shiga musulunci kenan gaba ɗaya. Sannan wa jihadu fi sabilillah, da kuma jihadi don ɗaukaka addinin Allah, aiki ne mai falala saboda akwai ba da rai da dukiya a cikinsa. Qala ya ce qultu, sai ya ce ayyu riqabi afdal, a yanta wuyaye kuma wanne yafi, in zan yanta bawa ko baiwa wanne yafi lada? Qala anfasuha inda aliha, mafi tsadanta a wajen masu ita, bawan da yafi tsada ko bai wanda ta fi tsada a wajen masu ita, wa aksaruha samanan, ko mafi yawancin ta kuɗi, wanda ta fi kuɗi ko wanda ya fi kuɗi. Kaga wannan kamar fassara ne, ko an ce anfasuwa mafi tsada da kuma mafi kuɗi duk ma'anarsa ɗaya ne. Saboda haka kenan ka samu bawan da ya fi kowanne lada shine bawan da ya fi tsada. Ya za a yi bawan ya fi tsada? Idan ya zama yana da ilimi. A ce ga bawa ne amma ya iya harkan kwamfuta sosai, kaga wannan zai kawo kuɗi da yawa. To sai ka yanta shi, to ya fi lada akan wanda faskare yake zuwa yayi, itace yake zuwa yayi a jeji ya zo ya sayar, ko tono rijiya yake yi, ko shadda. Kaga bare kai shi, ko dako yake yi, bai zai kai wannan muhimmanci ba. So da kenan bawa mai daraja wanda yake da ilimi, ilimi na sana'a ko basira ko makamancin wannan, ko wanda ya iya kasuwanci, to a nan kaga sai ya yi tsada, ko da wani bawan ya fi shi ƙarfi. In kuma duk sun daidaita ba ilimi da su ba aikin ƙarfi suke, kaga wanda ya fi ƙarfi ya fi tsada kenan. In mace ce kuma wanda ta fi kyau ta fi tsada in baiwa ce, to sai mutum ya yanta ta. To babu yanta bawan da ya fi wannan lada. Kuma in kai haka ka kama hanyar tafiya aljanna, za ka ƙetare sirati kamar yadda ya zo a hadisi ko a ayan alqur'ani. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Babu fadlil ihsani ila al-mamluki, babin da ke bayanin falalan kyautatawa bawa. Al-mamluk shine bawa. Qala Allah ta'ala, Imam an-Nawawi ya ce Allah ta'ala ya ce wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum. Suratul Nisa'i. Wannan hadisi da Ubangiji ta ya cewa wa'budullah, ku bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'an, kada ku masa shirka. Kenan wa'budullah wahdahu la sharika lahu, ku bauta wa Allah shi kadai wanda bai da abokin tarayya, kar ku yi masa shirka. In kun yi shirka ku bata ibada. Wa bil walidaini ihsana, ku kyautata wa iyaye kyautatawa. Wa bil walidaini ihsana ay ahsinu bil walidaini ihsana, ku kyautata wa iyaye kyautatawa. So da haka ka ɗauki ɗawainiyansu, cinsu da shansu da tufafinsu, matuƙar kana da shi wajibi ne akan ka, in ba su da shi su da duk da magani, jinya da sauransu, duk wata hanya ta kyautatawa, a kyautatawa iyaye. Wa bidhil qurba, kuma a kyautatawa ƴan uwa, shine sadar da zumunci. Kana ziyartar su, kana ba su shawari, kana musu nasiha, Allah ya baka abun hannu kana taimakon su. Kaga ka kyautatawa ƴan uwanka kenan, ka yi sadar da zumunci wanda yake jawo arziki kuma yake sa albarkar rayuwa, kamar yadda ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wal yatama, da kuma kyautata wa marayu. Maraya shine wanda babansa ya mutu kafin ya balaga, bai da mai taimakon sa, dama baban ne yake ɗaukan ɗawainiyan, yanzu ya rasu, to kai ka zama babansa, ka zama mai taimakonsa, za ku tashi da manzala sa sama a aljanna kusa kusa, kamar yadda ya zo a hadisi. Wajari dhil qurba, da taimaka makwacci na kusa, makwacci dan uwa ko makwacci na kusa da gidanka. In ka taimake shi, Allah zai taimake ka. Kuma za su ma yayi wasici a taimaka makwacci, man kana yu'minu billahi wal akhir falyukrim jarahu. Don da imani da Allah da ran lahira ya karrama makwaccinsa, ma'ana ya kyautata masa, kar ka cutar da shi. Cutar da shi kuma yana kai mutum zuwa ga wuta, yana cinye imani, kuma yadda ya zo a hadisi. To wallahi jil qurba, za ma makwacci ma abocin kusa, wasu sun ce kusa na dangantaka, kaga yana da haƙƙin maƙwabtaka, yana da haƙƙin kuma shi danginka ne. Wasu suka ce kusa na kusanci da gida, yana da haƙƙin maƙwabtaka kuma gashi kusa kusa, don an ce gida 40 ta kowane ɓangare makwabcinka ne, dama gida 40, hagu gida 40, gaba gida 40, ba gida 40. Kaga wani ƙaramin gari kan dukkanin su ma makwabtan juna ne, dukkanin su makwabtan juna ne. To kaga shine wazari zul qurba kenan. Ko kuma makwabci musulmi, kaga shi ma na kusa da kai ne. To makwabcin in ya zama musulmi, ya zama dan uwanka, ya zama ga gidanka ga nasa, kaga abun ya ƙarfafa kenan. Haƙƙi uku: haƙƙin makwabtaka, haƙƙin musulunci, haƙƙin ƴan uwantaka. In kuma ya zama makwabci ne na kusa, abun nan na ba musulmi ne kuma na kusa da kai, haƙƙi biyu, ko musulmi ne dan uwanka, haƙƙi biyu. In ya zama kafuri ne ko makwabcinka, haƙƙi ɗaya yake da shi, shine haƙƙin maƙwabtaka. Saboda haka ka kiyaye wannan haƙƙi ɗin, ko da wanda ba musulmi ba ne yana da haƙƙi a kanka, ka kiyaye wato ainihin haƙƙinsa. Wal jari dhil qurba, da makwabci mabocin kusaci. Aisha radiyallahu anha ta ce, ya Rasulullah, yanda dan dafa dan romo na, dan farfesu na, wa ya fi cancanta da bawa? Yace wanda kofarsa ya fi kusa da naki. Saboda haka wanda ya ga ƙofar ka ga nasa, shi ya fi kusa da kai, shi ya fi jin ƙanshin tukunyan gidanka, shi ya fi cancanta ka kyautata masa. Amma yanzu irin kicin ɗin yanzu nan ba a jin ƙanshin ma, ba a jin ƙanshin tukunyan makwabta ba, inda ba gidan haya ba ne, gida ɗaya kuke. Saboda an je an rufe abun a cikin kicin kawai, ba irin da da ake girki a waje ba. To ko ba a ji ƙanshin ba dai a kyautata musu. Wal jari junubi, da kuma makwabci na nesa, shine aljunub, makwabci na nesa, alba'id. Ko dai zama ba ga gidanka, ga akwai gida uku tsakaninka da shi, ko huɗu ko 10, shi ma makwabci ne, ka ba shi haƙƙin maƙwabtaka. Ko kuma ya zama ba musulmi ba, kaga na nesa ne. Ko aljari junubi ya zama wanda ba dan uwa na jini ba amma makwabci ne, to shi ma ka kyautata masa, kar ka ce ba dan uwa na ba ne, ko kuma kar ka ce ba musulmi ba ne, ka kyautata masa. Shine wajari junubi, ka kyautata makwabcinka na nesan ma. Wasahibi bil jambi, da ma'abocin sasanni, wato makwabcin da yake ɗamfare da kai, kamar makwabcin da kuke haya gida ɗaya, ga ɗaki ga ɗaki, ga kicin ga kicin. Wani gidajen ma kicin ɗin ɗaya ne, ɗakunan ma suna kallon juna, barandan ɗaya ne. Kaga wannan makwabcin ya zama asabi bil jambi, yana gefen ka kenan. Wasu suka ce wasabi jambi mata, ka kyautata wa matarka, domin ba wanda ya fi ka kusanci da ita, kana kwanciya da ita, ga jikinka ga nata. Saboda haka ka kyautata mata, ita ma makwabciya ne ai. Ko wasabi jambi ma, amma wannan makwabcinka a tafiya, wanda kuke tafiya tare da shi, tawagar tafiya ta haɗa ku, shi ma makwabcinka ne, yana gefe kana gefe kuna tafiya, ko kuna mota, ga kujeranka ga tasa, ko tsakaninka da shi babu nisa, ko kuna jirgin sama. Kaga duk makwabta ne, jirgin sama duk makwabtan juna ne, amma wanda ya fi kusa da kai shine me? Shine makwabci na kusa. Ka dan shiga da ɗan tsirenka ko da ɗan balangunka cikin mota, to makwabcinka bismillah bismillah ku bismillah, kar kai ta ci suna gani ya wasu na tsinkewa. Dan jus ɗin ka gazo sai ka da wadata ka saya da adadin su. In ba ka da wadata, kwaɗe ne da kai, kana kuma jin yunwa ko kwaɗayin ka saya, sai ka ce bismillah. In ya ɗan gutsura shi ma mai da yawunsa, in kuma ya ce a bismillah bismillah, shikenan ka dai nuna masa ya ci. Kaga asabi jambi, ga ka gashi kenan. Wasabi jambi, ma'aboci na gefenka ko na kasuwa, makwacin kasuwa, ga shago ga shago, Kaga in shago biyu ne uku ne ma makwacinka ne, amma in ga shago ga shago ya zama yana kusa da kai, asaibu bil jambi, yana gefen ka, shi ma ka kyautata masa, kar ka cutar da shi. Kenan makwacci na kud da kud kenan. Wabni sabili, da kuma dan tafarki, shi ma ka bashi haƙƙinsa, ka kyautata masa. Shine mutumin da ya tafiya guzurinsa ya ƙare, ko da miloniya ne a garin su a zamanin da, ba waya, ba banki, ba ne account, ba ATM card, ba komai. Ka yi tafiya guzurinka ya ƙare, to ka zama miskini. To shi ma a kyautata masa, in ya roƙa a bashi ya samu ya dawo gida, ko da a gida yana da dukiya. Amma irin yanzu idan kai mai kuɗi ne, waya kawai za ka yi, ba waya ba ma, transfer za ka yi kawai. In babu ma za ka waya ka ce a sama kuɗi a account ɗinka, ko zakka ba za ka ci ba. Don sai wanda guzurinsa ya yanke masa bai da yadda zai iya samu, to shine wanda ake bawa zakka in yana da kuɗi a garinsu. In ko dama ba da shi, ko a gidan ma ya zama fakiri kawai. Wa ma malakat aymanukum, da abun da daman ku suka mallaka, su ne bayinku. To shine muhallin shahi na kawo wannan aya. Ku kyautata wa bayinku, su ne ma malakat aymanukum, abun da daman ku ta mallaka, wato su ne bayi. So da haka in ka yanta shi ka za ka samu lada da yawa. Ka yanta shi, ka kyautata masa, ka yi masa alheri, ko da baka yanta shi ba. Manzalar sa zuwa lokacin da ya zo rasuwa ya yi wasici da abu biyu ne: as-salata as-salata wa ma malakat aymanukum. Ku kiyaye sallah, ku kiyaye sallah, kuma ku kyautatawa abinda daman ku ta mallaka, su ne bayin ku, ku kyautata musu. Haka galibin malamai suka fassara hadisi. Amma wasu malamai suka ce zakka ake nufi, as-salata as-salata wa ma malakat aymanukum, ku tsare sallah, ku ba da zakka, saboda dukiya ka mallake ta da hannunka. Amma dai bayi, magana akan bayi shi yafi shahara. Da duk inda ka ji Qur'ani an ce wa ma malakat aymanukum, to ana nufin me? Bayi ne, bayi ake nufi. To a kyautata wa bayi, kar ka ga tunda ai kana da dama ka sashi duk abin da kake so, zai bauta maka, ya maka duk abin da kaga dama, to kar ka ce ba za ka ji tausayin sa ba, za ka kyautata masa ba. Allah ta ce ka kyautata masa. Wa anil ma'ruri bin Suwaid qala ra'aytu Aba Dharr radiyallahu anhu wa alayhi hullatun wa ala gulamihi mithluha. فسألته عن ذلك فذكر أنه صاب رجلا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فعيره بأمه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنك امرؤ فيك جاهلية، هم إخوانكم وخوالكم، جعلكم الله تحت أيديكم، فمن كان أخوه تحت يده فليدعمه مما يأكل ويلبس مما يلبس، ولا تكلفوهم ما يغلبهم، فإن كلفتموهم فأعينوهم عليه. متفق عليه. وانا حديث البخاري da Muslim suka rawaito shi. Wa anil Ma'rur bin Suwaid, daga Ma'rur dan Suwaid, kala ya ce ra'aitu Aba Dharr, naga Abu Dharr radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, Abu Dharr al-Ghifari, sahabi manzo Allah sallallahu alaihi, na gan shi wa alaihi hullatun, a tare da shi akwai tufafi asin da asin, wato riga da wandon duk iri ɗaya, ba haɗin gambiza ba, wato riga mayafin da zanin duk yadin iri ɗaya ne, shine ma'anan asin da asin. Wato a da idan ka sa haɗin gambiza to alaman talauci ne, riganka daban wandonka daban. To amma yanzu akwai wasu kalan kaya na gayu wanda ake sa riga daban wando daban. Kaga in irin su ne baya nuna talaucin ka, amma in jamfa ne ka sa riga daban wando daban, shi zai nuna talauci. Amma da can shi ma an yi a baya irin yadin kuftan nan, sai a yi wandon daban rigan kuma daban, kuma gayu ne. Amma irin kayan gayun nan kaga galibin su so kuma shirt, t-shirt da abun nan da shirt, wandon su zaka ga ya bambanta da me, da kayan. To shi wannan baya nuna talauci, dai na mutum talaka ne. Da in ka sa koɗaɗɗen wando to kai talaka ne, amma yanzu akwai koɗaɗɗun wanduna da ake gayu da su, wai an ci gaba, wai abun kunya ne, kunya za ka ji wando ka ya koɗe. Yanzu kuma a koɗe ake sayan su ma ana gayu da su. To an ga mai koɗaɗɗen irin wannan jins koɗaɗɗun nan, kar ka ɗauka talauci ne, gayu ne. In ka gama taure wandonsa a yage yana tafiya, alaman me? Duk gwiwoyin sun yage, alaman talauci ne. Amma yanzu kuma akwai wanduna yagaggu da ake gayu da su. Sai ga mutum ya yi gayo duk wandon ya yage, ya yage, gwiwoyin duk a yage, kwabrin duk a yage, wai kuma hakan ɗin gayu ne. An koma baya kenan ko an rasa yadda za a yi gayun har an yi ribas. Sai ga jeans a yage ya koɗe a yayyage, kuma wai gayu ne haka. Ga mutum ya gayunsa ya zo ya hau jirgin sama ya je ya sauka a wata ƙasa, Maza da mata kuma. To kaga irin wannan baya nuna me talauci. To amma idan kaga mutum ya sa asin da asin, riga da wando iri ɗaya, to akwai alaman wadata, don ya samu wadataccen yadi. To sai aka ga Abu Dharr al-Ghifari ya sa asin da asin, ƙarshen ƙure gayu kenan. Wa ala gulamihi mithluha, sai ga bawansa ma ya sa asin da asin, ya ƙure gayu shi ma. Bawansa ba, irin kayan da ya sa haka bawansa ma ya sa. Kamar ka je ka ƙure a dakanka kuma yaron gidanka ma ko direban ka shi ma ya sa irin wannan kayan, ko mai buɗe maka ƙofa, mai maka hidima a gida, ɗan aiken ka shi ma ya sa irin wannan kayan. Kaga abin mamaki ne. Sai ya ce fasa'altu an zalik, in ji al-ma'rur, ya ce sai na tambaye shi, ya haka kai da bawanka duk kaya iri ɗaya, kai gayo irin haka, mai maka hidima? Fa zakara annahu sabba rajulan ala ahdi rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce to bari in ga maka sababi. Sai ambaci wata ran yayi zagegeniya da wani mutum, shine ma'anar sabba, ba sabba ba. In sabba ne shi yayi zagin shi kadai, amma sabba kuma sun yi zagegeniya, ya zage shi, ya zage shi. Yace mun yi zagegeniya da wani mutum ala ahdi rasulullah sallallahu alaihi wasallam a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ayyarahu bi ummihi, sai ya aibanta shi da mahaifiyarsa. To da aka ce zagegeniya, kar ka ɗauka a sharfa, ban ce a sharfa. Yau don in ka aibanta mutum to ka zage shi ne. Saboda haka wannan ya aibanta wannan ya, amma sahabbai ba za su yi ashar ba, ai ba za su yi ashar ba. Saboda haka sun yi wannan zagegeniyan, sai fa'ayyarahu, sai ya aibanta wannan wanda yake zagegeniyan da shi, yake faɗan da shi, bi ummihi, da mahaifiyarsa. Ya ce ai mahaifiyarsa ba balarabiya ba ce misali, ba ajamiya ce. To wasu malamai sun ce da Bilal ne wannan faɗan, da Bilal. To Bilal kuma kaga mutumin Habasha ne, baƙin mutum ne kuma bawa, asalinsa aka yanta shi. To suna faɗa suna faɗa, sai ce masa yabna sauda, ya kai yar bakar mace. Kaga zagi ne a wannan lokacin, yar bakar mace kawai. To kaga mun zo ka ce dan bakin mutum, ba wani zagi, dukkan mu baƙaƙe ne. Amma ƙasashen Larabawa kaga zai iya zama aibi, zai iya zama aibi. Yasa Balarabe in ka ce ka zo mu aura maka yar Najeriya, ya ce ai yana tsoron kada dan ya fito baki, kar a ce ba ɗansa ba ne. Kuma zai iya yiwuwa ya ɗauko kawunensa sai ya fito baki kawai, tunda a zamanin Larabawa ma an samu, ballantana yanzu. Saboda haka tsakanin Larabawa ma ana samun baki in tsautsayi ya rigita. To sai ce masa yabna sauda, ya kai ɗan bakar mata. Kaga zagi ne, zagi ne. To dai haka faƙalan nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon sai aka kai masa wannan magana, manzon sai ya ce innaka mru'un fika jahiliya. Abazar, kai mutum ne wanda akwai ɗabi'a na jahiliya tare da kai. Saboda haka addanu fi nasab min umuri jahiliya, sukan mutum a danginsa to al'amura ne irin na jahiliya. Don musulunci ya riga ya haɗa mu gaba ɗaya, innamal mu'minuna ikhwatu, mu'minai ƴan uwan juna ne. To ba za ka zo ka rena kabilan mutum ba, ka ce ai wannan ɗan kabila kaza ne, ko dangin kaza ne, ko ɗan suwa ne. A'a, ai ba shi ya zaɓa wa kansa ya fito wannan. Dukkanin mu ba wanda kan halice shi aka ce wacce kabila kake son ka fito ya zaɓa, ko suwa kake son su zama iyayenka ko danginka, babu wannan. Kawai kowa ya gan shi ne kawai, sai ba laifinsa ba ne in ma ya fito ta karamar kabila, ko ya fito iyayensa talakawa ko miskine, ko ta kabila ce wata iri, ko a'a ga yanayin muninsa ko wani abu, duka wannan ba laifinsa ba ne don ba shi wa kansa ba. To da haka ba za ka aibanta shi da wannan ba. So da haka a nan ya soke shi a danginsa, ya ce masa dan bakar mace. Kaga a lokacin Larabawan nan, a tsakiyar Laraba a ce wata dan bakar mace, kaga an zage shi ne. To sai manzo sun ya ce masa innaka mru'un fika jahiliya, ya ce kai mutum ne akwai ɗabi'a ta jahiliya a tare da kai. To shi Shekku Isa Ibn Taymiyya cikin Kitabul Iman ya ce zai iya mutum ya zama yana da ɗabi'a ta jahiliya kuma yana da imani. Kaga suka a dangi ɗabi'a ce ta jahiliya, da niyaha, ihu lokacin mutuwa, cewa duk jahiliya ne. To amma kuma bai fidda mutum daga musulunci ba. Saboda haka ya ce kai mutum ne wanda akwai jahiliya a tare da kai. Hum ikhwanukum, manzo sun ya ce bayinan fa ƴan uwanku ne, wa khawalukum, masu muku hidima ne, jalahumullahu tata aidikum, Allah ya sanya su ƙarƙashin hannayenku. Ai kuma ba wai wayonku ba ne, Allah ne ba ku wannan sarautan, ya zama suna ƙarƙashin ku, kuna ba su umarni su yi ta muku hidima. Faman kana akhuhu tata yadi, duk wanda dan uwansa ya zama yana ƙarƙashin hannunsa, ma'ana duk wanda ya mallaki bawa, don bayin ƴan uwanku ne, to falyud'inhu bima ya'kulu, ya ciyar da shi daga abin da yake ci. Kar ka ware abincinsa ya zama daban a gidanka, Kai naka mai kyau da nama, shi kuma a masa abincinsa daban, kar ka yi haka. Idan kana da yaron gida ko masu gadi, su ci abin da kake ci. Yaran gidanka abin da suke ci, irin yadda 'ya'yanka suke ci haka za su ci. Masu gadinka haka, direbobinka haka, kar ka ware abincinsu ka ce nasu daban naka daban. Wal yulbishu, ya dinka masa tufafi, mimma yalbisu, daga abin da yake dinkawa. To a nan ana nufin irin nau'in tufafin da kake sawa shi ma ya sa. Idan yadi kake sawa ya sa yadi, kar ka je ka dinka masa godo ko garara ka bashi. Amma ba dole sai ya zama iri ɗaya ba kalan, ba dole kwalitin sai ya zama iri ɗaya ba, wannan ba malamin da ya wajabta wannan. Amma shi Abu Zar Gifari haka ya fahimta. Da ya tashi sai ya zama komi iri ɗaya, kwalitin da kalan komi iri ɗaya kayan, haka yi wa bawansa. Domin wancan abun da ya yi ya yi nadamansa. To in ka yi hakan kaga ka kyauta, amma bai zama wajibi ka yi hakan ɗin ba. Za ka iya ya zama dai jinsin, in an kwatin kake sa ya sa kwatin, kar ka je ka ɗinka masa wata leda leda da sauransu. Amma ba dole nasa sai ya kai tsada ba, don kar wani ya zama yana ɗinka shaddan 250,000, a ce kuma mai gadin gidansa ma ya ɗinka masa ta 250,000, kaga wannan bai zai yi ba. To amma in yayi hakan ɗin kuma fa, ai mai gadin ma zai ji haushin sai ce wallahi ni da kuɗi ya bani ma, ko ba haka ba ne? Ai shi talaka in ka sayi abu mai tsada kawai ce ni wallahi da kuɗin ya bani da yafi. Saboda haka sai ya dinga jin haushi. Ka je ka sauke shi a kun yi tafiya, ka sauke shi a hotel na 250,000, ɗaki kwana ɗaya, saboda kai ma ka sauka a wannan hotel ɗin, sai ce wallahi ni da duk kuɗin ya bani na kwana a mota da yafi mini wallahi, ko a masallaci. Ba ka ka kula da irin wannan, to bai zama dole ba. Saboda haka wannan min babin muwasa ne, ba babin musawa ba, babin taimako ne, ba babin daidai wa daida ne 100% ba. Amma dai Abu Zar Gifari shi sai daidaita ya zama irin kayan da ya sa irin sai ɗinkawa wato ainihin bawansa. Sai ce wala tukallifuhum ma yaghlibuhum, kar ku dora musu abinda zai rinjaye su, wato kar ku dora musu abinda ba za su iya ba su bayi, ka sashi aikin da ya fi ƙarfin sa, in kaga ka zalunce shi. Fa in kallaftumuhum, in kuka dora musu abin da ya fi ƙarfin su, fa'inuhum alayhi, ku taimake su a kansa. In ka tabbatar aikin nan bai zai iya ba, ka je ka nemo wani ya taya shi ka biya shi, ko kai da kanka ka taya shi, ko ka nemo wani ya taya shi ka biya wancan, ka taimaka masa kenan. Amma ka sa shi wani aiki wanda bai zai iya yin sa ba, ka ce dole sai ya maka shi a wannan wuri. Ka zo ka sauke tirelan siminti ka ce shi kaɗai zai shigar da ita a yau, kaga abun akwai zalunci a cikinsa. Sai dai ka ɗebo wasu su zo su taya shi su shigar da shi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Hadisi na gaba, an Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أتى أحدكم خادمه بدعامه فإن لم يجلسه معه فليناوله لقمة أو لقمتين أو أكلة أو أكلتين فإنه ولي علاجه. رواه البخاري. إمام البخاري رواه أن حديث. وعن أبي هريرة، دقى أبو هريرة رضي الله عنه ألا يددش، عن النبي صلى الله عليه وسلم، دقى من زال سسما قال يتي: إذا أتى أحدكم خادمه بدعامه، idan ɗayanku khadimuhu mai masa hidima ata ya zo masa bi da'amihi da abincinsa, wato wanda yake maka hidima ya kawo maka abincin ka ya ajiye maka, shi yake dafa maka abincin, shi yake kawo maka. To fa in lam yujlishu ma'ahu, in dai bai zaunar da shi suka ci abincin tare ba, to falyunawilhu luqmatan, ya mika masa loma ɗaya, aw luqmataini ko loma biyu, aw ukulatan ko ci ɗaya kaman kamfata ɗaya, aw luqmatai aw ukulataini ko ci biyu, kamfata biyu kenan. Ka sa wani mai maka hidima ya maka abinci, ko ya je karɓo maka abinci sai ya kawo, to ka ce zauna mu ci tare. In ko ba haka ba, ka ɗan tsakura masa wannan abincin shi ma je ya ci. Ka je ka sayo tsirenka, ka ce mai gadin ka ya ɗauko maka a mota ya kawo falo, to ka ɗan gutsura masa ko da tsoka biyu ne mai da yawunsa, ko wasu jus ɗinka ka bashi guda ɗaya, ko lemo da ayabanka ka ɗan ɓantara masa ka bashi. Mai maka hidima direbanka, kar ya zama kai kana ta cin daɗi, shi kawai hidima yake yana kallon ka, yawunsa na tsinkewa. Saboda haka ka ci tare da shi, ko kuma in bai ka ci tare da shi ba, ka tsakura masa shi ma ya mai da yawunsa. Tun wajen sayan ma ka sai wanda kai ma za ka ci kuma shi ma ya ci, ka ɗan tsakura ka bashi, ba sai kun ci daidai wa daida ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ce fa innahu waliya ilajahu? Saboda ai ya jibinci ilajahu, aiwatar da wannan abinci ko aikin wannan abinci. Al-ilaj shine al'amal, wa minhu al-mu'alaja.
Al-mu'alaja shine muzawala, shine mu'amala, wato aikata wannan abun. Shi ya dafa abincin, ko shi ya tattali abincin, ko shi ya kawo maka shi, duka dai wannan, ko yana gani kana ci, duka tsakura masa domin wato ainihin ya mai da yawunsa. Wannan shine ka kyautata. Amma in baka yi haka ba, to baka kyauta ba. A riwayar Muslim, wa qad waliya harrahu wa dukhanahu, ku ci abincin tare in shi ya dafa, ko kuma ka tsakura masa saboda ya jibinci zafin abincin da kuma kukunan abincin da kuma tururin abincin da hayakinsa, saboda yana dafawa hayaki na dukansa, ga zafi, har yanzu ya kawo maka, kuma sai tashi a haka. A'a, shi ma a ɗiba masa ko kuma a ci tare da shi. In an yi haka shikenan an kyautata masa. Rawahu al-Bukhari, Imam Bukhari to hadisin ya ce al-ukulatu bi dhammi al-hamza, da yawa hamza dhamma, hiya al-luqma, shine loma. To kaga idan aka ce an hada su a wuri ɗaya, luqma da ukula, kaga luqma sai zama loma, ukula kuma abinda za a kamfato a ci kawai, kila zai iya fin loman ko bai zai kai loman ba, ko makamancin wannan. Babu fadli mamluki alladhi yu'addi haqqa Allah wa haqqa mawalihi. Ya isa? To da na son riba karatun biyu ne rana a cewa mu kai ƙarshen kitabu abin nan al-jihad, amma insha Allah dai sai mun karisa shi kafin mu rufe shi wannan littafi. Allah ta'ala ya samu dace. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.